Sarkin samarin Ile Ife, mataimakin shugaban Majalisar Samari ta Tarayyar Najeriya, a tattauna da muka yi da shi kamar haka. Ranka ya daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Masha Allah, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmed S. Salihu, kamar yadda ka faɗi, sarkin samarin garin Ile Ife, the source of Yorubas, kuma mataimakin chairman na Majalisar Sarakunan Samari na Najeriya, a turance wato Council of Traditional Youth Chiefs of Nigeria.
To, ranka ya daɗe, a kwanan baya kun yi ta kira na mutane wanda gwamnatin tarayya ta tsare a Abuja, wanda kuma alhamdulillah cikin ikon shi an ji kiraye-kirayen da kuka yi domin a sako wa'annan yara ba tare da haƙƙinsu ba. Ranka ya daɗe, ya ka ji da wannan amsa kira da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi?
To masha Allah, hakikanin gaskiya, kamar yadda ka faɗi, ba ma wannan ƙungiyar tamu wadda yake a ƙasa ba ita ce ƙungiya a gaba-gaba, inda aka ce ma mu ƙungiya ce ta Council of Traditional Youth Chiefs. To kaga kenan mu iyayenmu ne suka ba mu wannan shugabanci, ba wai we just mun zauna ko mun ƙirƙiri wasu ƙungiyoyi ba ne, although su ma ƙungiyoyin da ake ƙirƙira na matasa ƙungiyoyi ne kuma suna ƙoƙari hakikanin gaskiya. So mun yi ƙoƙari kuma mun yi hoɓɓasa. So wannan abu ba abin da za mu ce wa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai dai mu san barka akan amsa kiraye-kirayen ƙungiyoyi na matasa na ƙasa da suka yi yunƙuri akan wannan abubuwa da ya faru na a wannan lokacin da aka end bad governance, aka kakkama wanda yake ba su ji ba ba su gani ba, aka kulle, aka yi ta surutai. Daga baya shugaban ƙasa ya samu labari kuma Allah da ikonsa ya ce a sake su. So hakikanin gaskiya mun ji daɗin haka nan, ba abin da za mu ce sai dai mai godiya. A bayan nan kuma abin da ya faru da wa'annan matasa, idan muka lura, laifin nan ya kamata a ɗora shi a kan iyaye da kuma shugabanni har ila yau. Ba don komai ba, in ka lura za ka ga cewa duk wa'annan matasan da aka zo aka tafi da su aka kakkama su duk 'yan arewacin Najeriya ne. So kuma mu 'yan arewan nan za ka ga mu kusan Allah ma kamar ya nuna mana sirrin kanshi ne, saboda me? Muna tutiyar cewa mu musulmai ne. So akwai abubuwa da dama wanda yake addini ana wa addini, ya zan ce ne, ana sauya wasu maganganun Allah Subhanahu wa ta'ala da hadisan manzon Allah. Yawaite yawaite yin aure da muke ta yi, ake ta haihuwa haka nan, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo mana matsala. Ba an ce kada mutum ya aure ba, saboda mu nan duk 'yan sunna ne. So amma aure barkatai, ai ta haihuwar yara ga su nan barkatai da sauransu, wannan yana jawo duk wannan matsaloli na yara matasa wanda yake kai uba da ka haifi yaro ka kasa ɗaukar tarbiyyar shi. To dole ne ya dinga gan shi a kwararo nan shine shan shaye-shaye, shine wannan, shine wancan. Duk da yake muna ta ƙoƙari akan cewa su daina shaye-shayen nan. To uba ka haifi yara kusan guda 10, kai kanka in ka tashi da safe abin da zaka sa a bakinka ya wahala sai a hankali. So an haifi yaron kawai an sake su haka nan, kaga dole ne a dinga fuskantar wannan matsaloli. Whereas kuma arewan nan mun fi kowa arziki, amma kuma mun fi kowa talauci, mun fi kowa addinin musulunci, mun fi kowa saɓa wa Allah. In ka lura za ka gani gashi na yanzu mun zama kusan maza bayi mata karuwai. Wannan menene wannan muka jawo kanmu fi sabilillahi? So wannan ne ina kira hakikanin gaskiya da iyayenmu da kuma shugabanninmu na arewacin Najeriya, wannan ƙalubale ne, su yi ƙoƙari su haɗa kansu, su yi ƙoƙari su haɗa kansu, saboda haɗin kansu shine gaskiya mu ci gabanmu gabaki ɗaya. Insha Allah.
To a ƙarshe wani kira za ka yi ga iyaye musamman wajen dogaro da sana'o'i?
So dogaro da sana'a ai musulunci ne ma ya ɗora mu a kai, ko ba haka ba ne? Sana'a abu ce mai muhimmanci. Idan kana da sana'a, Allah ya so ya yarda za ka samu kwanciyar hankali. A yanzu duk wannan ba duk rashin dogaro da kai ɗin ba ne da ya kawo wannan abubuwan, saboda mutane kawai an saki hanyar da ya kamata mu bi. Yanzu ka lura kamar yadda ne magana a arewacin Najeriya, Kusan, I'm sorry to say, dan abun yana mun bakin ciki gaskiya. Za ka ga yanzu ba ma zawara ba, matan aure, irin abubuwan da ake na fasadi a arewacin Najeriya. Kaga duk wannan bai kamata ba. Mafi yawanci muna sa hannayenmu ne muna jawo kanmu masifa da kanmu, wallahi tallahi. Saboda haka sana'a abu ce mai kyau. Bayan iyaye ma da matasa, mu yi ƙoƙari ilimin nan da sana'an nan, mu yi ƙoƙari, no matter how little. Za mu yi compare da Inyamurai, za ka ga Inyamuri duk ƙauyukan arewan ka shiga ba za ka rasa Inyamuri ba. Wani ma za ka ga ɗan kunne ne kawai yake talla akan tire. Kuma za ka lura, za ka ga cewa mafi yawancin Yarbawa, in ce Yarbawa ko Inyamuran, idan za su taho arewacin Najeriya, za ka ga cewa da sana'arsu suke tafiya. To mu nan ko idan muka zo nan kawai za ka ga kawai ga mu nan ne dai kawai mun zo kawai da haƙe-haƙen rami, sai wannan, sai abubuwa dai wanda yake na takaici gashi nan. Wanda yake kuma wannan ba abin da muka gada ba ne. Kamar yadda na faɗa a misali, mun fi kowa arziki wallahi a ƙasar nan. Mun fi kowa, mu ba matalauta ba ne, mu ba 'yan iska ba ne, mu ba mabarata ba ne. To duk wannan abubuwan, kamar da nake kira dai a shugabanninmu su zauna su duba wannan abubuwa, wani yana kaman ƙirƙirar mana shi aka yi a arewacin Najeriya. To saboda haka muna kira ga iyayenmu da Allah su duba, su kira junansu. Ga dai makoman arewacin Najeriya nan ana gani. Su kira junansu, su haɗa kai, su ga menene abin da ya kamata a yi.
To muna godiya, mai martaba sarkin.